Daga ka buɗe data sai talla ya hana ka yin komai a cikin wayarka. Yadda za ka yi ka magance wannan matsalar shine za ka zo ka shiga cikin settings ɗin wayarka kamar haka. Idan kana amfani da Samsung ne, za ka rubuta ADS kamar haka. Idan kuma kana amfani da Tecno ko Infinix ne ko kuma wasu wayoyi, to sai ka danna ADB, wato advert. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka shiga wannan advanced option ɗin na biyu. Idan ka shiga ciki, idan ya buɗe maka, za ka zo ka sauka nan wajen, ga inda aka rubuta menene, ad ɗin nan a nan ƙasa. Gashi nan, ga wani waje da aka rubuta ad nan wajen, sai ka taɓa wannan wajen da aka rubuta ad ɗin nan. Idan ka taɓa, zai kawo ka nan wajen. Za ka shiga wannan wajen, sai ka goge wannan abun, sai ka ce confirm. Sai ka sake saukowa ƙasa nan wajen, gashi nan inda aka ce delete advertising ID, shi ma sai ka goge shi. Sannan sai ka yi baya, sai ka zo ka wannan wajen, ga inda aka ce diagnostic ɗin nan, shi ma sai ka yi menene, sai ka kashe shi. Idan ka kashe wannan wajen, abin da za ka yi, sai ka yi baya, sai ka zo ka kuma ka shiga cikin Chrome browser cikin wayarka. Idan ka shiga ciki, zai buɗe maka, sai ka zo ka wannan wurin da aka sa three dot ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa ya buɗe maka, sai ka zo ka ga ƙasa inda aka ce settings, sai ka taɓa wajen settings ɗin nan. In ya buɗe ma, za ka zo ga gun da aka ce setting and privacy, sai ka shiga. In ka shiga, zai kawo ka wannan wajen. Za ka ɗan yi scrolling, za ka zo ka duba ga nan gun inda aka ce ad privacy, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa ad privacy ɗin nan, sai ka zo ka duk wannan abubuwan da ka gani a nan wajen, sai ka je ka kukkulle su. Kowanne sai ka kulle shi, ka koma baya, dukkansu sai ka kulle. Duk wani tallan da ake sako maka a cikin wayarka, daga yanzu tallan ya daina shigowa cikin wayarka, amma ba talla irin na YouTube ko kuma na Facebook ba wanda ake sawa na advertisement ba. Ka huta da wannan tallan. Idan bidiyon na ya muku daɗi, ku rubuta min yes a comment section. Masu tambaya su rubuta tambayoyinsu. Na gode. Wannan baya sa datar ka ta yin aiki kamar na adguard.com. Shi datar mutum za ta yi aiki normal. Na gode.